Ka samu wannan abun, to ya kasance shi yasa gwamna ya ce wanda kawai ke noma, wanda bai noman ya yi haƙuri. Yanzu ko biro ba biro ba ko cingam za a raba a cikin jihar Katsina, yanzu sai community level committee za su ce wane za a ba. Saboda haka babu maganar wai ka ce wai za ka je ka bi ta wurin wani ka duke duke. A'a, in wannan community level committee din sun organizing mutane, wani ya tashi ya ce gaskiya wane ya kamata a taimake shi. How I wish kun ga yadda aka yi da Gallu Mashi, waɗanda suka amfana. Na je na iske su sun yi list ɗinsu gabaki ɗaya. Na ce wannan list ɗin wa aka ɗaga? Aka ce, na ce musu a'a, ba haka ba, yanzu za a ce mutane su yi abin gani. Mai garin ya tashi ya ce ai matar shi, na ce mashi a'a, ba haka ba ne. Na tashi na ce jama'a suka ce na ce wace ce ta yi kowace buƙata akuya? Aka kawai unanimously suka ce wance. Na ce to wance ku rubuta mana sunanta. A haka aka yi, wanda ma wasu waɗanda suka ma riƙa nominating yana kasuwa bai san ma me ke faruwa ba. Wallahi ai nominating ɗin shi ya zo ya ansha. Ka diba man ka gani cewa wani ya ji labarin kun zo kun zanna nan ko kuma an yi meeting bai nan a unguwa, a ce an yi nominating ɗin shi amfana da wani abu. Kai ka san cewa daga lokacin wani soyayya ce za ta ƙaru a cikin al'umma ta ya san cewa ana son shi. Wannan abun muke so ya kasance mun ƙara danƙon zumunci, ya kasance gobe in na ga wani ya shigo yana abu ba daidai ba ko zai saci wani abu, ni zan ce gashi mu zo mu hukunta shi. Saboda wannan abubuwan duk da muke ɗauka, a zo a sace kebul, a sace wane ne, a sace wane ne, da kuɗinmu kuma ake zuwa a gyara. Ai shi yasa yanzu in an ba ku kuɗin kun je kun ɗan yi gyara ɗaya, sai kuka ga wani ya zo ya ɓata, to cikin kuɗin ku ne fa, ba wani za a ɗauko ba ku za ku ƙara gyara. To sai ku ga to in kun ƙyale an ci gaba da ɓannai, ya da ta tsaya. To da Allah da Annabi wannan abubuwan duk mu gane amfanin wannan abun ya yi ƙarhin wai kawai selection ko wani abu. Amfanin shi so ake a dawo da al'umma kamar da can, yanda kowa ya damu da ɗan kowa, kowa ya damu da kowa wurin ci gaba, kowa akwai haɗin kai tsakaninmu. Ya kasance abu ne wanda yanzu ɗan uwana zan kishin shi ko bai nan ko yana nan. To wannan abu shine muke son a dawo bisa kan wannan.
Ina ga za ku, okay, to za a yi magana da wasu.
Sai dai an takaita saboda lokacin sallah.
Sunana Sama'ila Mamman Ɗan Galadima, ni ne CLO na shi wannan kwamiti ɗin. Bayan an mai girma gwamna ya kaddamar da mu, dama da aka ce mu zo mu haɗa committees, mun zo mun samu mai girma wakilin gabas, muka yi mashi bayani mu ko su wane ne, sannan kuma muka tabbatar mashi da cewa an ba mu dama mu zo mu haɗa wannan kwamiti na waɗannan mutane da shi mai girma shugaban wannan tafiya ya zayyana. Bayan an gama muka nemi umarnin wakilin gabas cewa tunda an danƙa mu amana, aikin da ya kamata mu yi na farko shine ya ba mu lambobin duk mai unguwar da ke ƙarƙashin wannan ward ɗin na gaba na Kangiwa. Ya ba mu, nan take muka fara yi musu waya kowa da kowa. Ina tabbatar maka da cewa babu gidan mai unguwar da ba mu je ba. Mu yan wannan kwamiti din ba gidan mai unguwar da ba mu je ba. Muka gaya musu, wasu ma mun je mai suke sun tara mutane, mun gaya musu abin da ya kawo mu da kudirin mai girma gwamna na wannan ci gaban da yake so ya kawo. Saboda haka ga amana an danƙa mamu, mu ma mun danƙa masa amana. Su nemo mutane waɗanda suke mutanen kirki, kuma waɗanda suka tabbatar da cewa manoma ne, da kuma waɗannan da za su amfana da awaki matan da za su kawo, su ma su tabbatar. Da ina ga mai girma shugaban wannan kwamiti ɗin nan dukkan su ana ga ba mai unguwar da bai nan ciki da mutum kamar biyu biyu ko uku uku nasu waɗanda suka zo su yi representing. Don mu tabbatar da wannan abun amana da aka ba mu ta kai, ko muka dawo muka yi kwamiti bayani cewa mun je gidan kowane mai unguwa. Kuma yanzu haka mun tabbatar musu da wannan abu haka. Alhamdulillah, mun ji daɗi zuwan ka, tunda ka yi musu bayani ga mu ga su, kowa ya ji iyakar abin da zai yi, abu ya rage kuma ga still yan kwamiti su zauna su yi decide yaya za a yi. Shine dama an takaita saboda lokacin sallah, wannan ne dalilin da ya sa na tashi na yi magana.
Zan ba ko mai tambaya da Allah da bai wuce mutum ɗaya ba ko biyu saboda time ɗin sallah, sai wakili ya bayanin godiya sai mu tashi.
Assalamu alaikum. Sunana Kamala mai unguwa Saula. Tambayar da ke gana na ji kamar ka ce nan wadda ba a noman rani.
Ni yake taɓa.
Yau, shi tambayar da ya ce dama yi. Kamar misali akwai wanda shi nan wadda yake. Amma kuma tana yawa gonar shi wadda yake noman rani, yan hohoki ko Abdallah ne yake.
Kai ma ka taɓa ni ke.
To wannan an saka shi ne in ba a noman rani a nan, amma kana noma a wani wuri, to a can su suka san kai manomi ne. A nan wurin Ba kowa ya sani. Saboda haka a nan kana iya amfana da abin da aka ce, don mai girma gwamna cewa ya clear cewa ba zan kawo famfo ba in bada saida. Famfo nake son in bada a noman rani, ya kasance Katsina ta fara hiddo kayayyakin da sai dai mu tura waje. Ya ce kuma bai son ya bada abu a saida, to shi yasa yake son dole dole dan an kawo list ɗin yadda za a raba su. Mai girma gwamna ce, "A ni jama'an nan na community level committee su za su raba maka kayan." Wallahi tallahi har gobe har jibi in an gaya muku, in ka shekara 1000 kana ma gwamna magana kan wani abu, wallahi ɗauke kai zai ya ce community su za su cewa da za a raba. So saboda haka abin da muke so shine in kana noma a 'Yan Hoho, sun san kana noma a can, akwai wannan community ɗin level committee a can. Saboda dalili kuwa, idan muka ce mutum zai iya yi nan ya yi can, sai ga wani ya tashi da guda biyu ba wanda ya sani. Amma duk da haka nan mu ma muna da database, muna da kwamfuta, duk sunayen da kuka turo mana za mu saka su sama ne. So next time in za a yi rabo, in an ƙara turo mana da wannan sunan, kwamfutar ma za ta rejecting ɗin shi. Saboda mi? Saboda so ake yi abin ya zagaya. So dole ne in ka amfana yanzu ba abin gannan ba. Kuma at least mutum huɗu ne za su mallaki tila ɗin. Inda ita ba gajiya take ba, mai kawai za ka sa ka ci gaba da yi. Haka ita ma abin gannan power pump.
Sai guda biyu na ward. Sai guda biyu na ward na haya.
Eh, akwai guda biyu da za a aje a ita wurin community level committees wanda za su hada.
Na haya.
To shine in ka hada da takwas ɗin su can, ko takwas ɗin committee da wannan guda biyu, za a ga sun koma guda 10. To kowane committee, kowane ward akwai guda 10, amma guda biyu an aje su central saboda su kuma su riƙa bada haya, suna ansa kuɗin ana rolling ɗin center. Kan nan kuma Ban san level ɗin da kuka yi ba na wurin sakatariyar ku, saboda gwamna ya ce ai ku nemo sakatariya ɗin.
Amma 'yan ward ɗin za su ba haya.
Mun je mun nemi wuri, to kuma yanzu still ai ɗazu mun ga an siyo wani fasin cewa har mun tura ma quotation da quantity, amma an ce a bari akwai tsare-tsaren da gwamnati take wanda za a yi irin sample da za su ba da, sun ba da za su turo mana.
Eh, za mu bada, amma zai zan ga wurin da kuke so din, saboda ai ba kuɗi ke gare mu da za a ce a yi
Wana ne location
KTC ne, ai yana son gyare-gyare, amma dai gaskiya dama wurin da ya kamata.
To alhamdulillah.
To, kamar kansila zai magana.
Akwai wani mai tambaya kuma?
Kansila na.
Eh, bari ka wancan ina tambaya, kansila babba ne, bari. Shi ko mai magana wani haya.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Ibrahim Cikin Gida. Kuma gaskiya na ji daɗi sosai da na zama engaged a wannan abu, duk da yanzu na fara gani, na ga abubuwan da kuka yi, wallahi na ga yadda Wake Up yake live abun wanda kuka je, ina ne ba kuka je recently ba?
Eh, muna da wurare da dama.
Eh, to yanzu ni abin da zan ɗan ce nan wurin, saboda kamar yanzu, kamar yadda dakta ka sani, muna ta'ammali da social media haka. Yawanci mutanen nan CLO da waye duk ba mu san su ba gaskiya. Yanzu nan muka san su, kuma yanzu ne ake gabatar da su. To inda hali idan ya kamata a bayyana mu su, mu san su.
Kowane ward.
Kowane ward.
Da number ways.
Da number wayar su, in case, saboda kada a ɗau abu a riƙa dunkulewa wuri guda. Saboda kamar yanzu Kangiwa, kaga mu yadda muka kasa ta, akwai A da B da C. Duk abin da ya zo muna rarraba shi, a tsiga mana, a tsiga mana, a tsiga mana, ba za mu tattara shi wuri guda ba.
Na gane.
Sannan kuma duk beneficiaries ɗin da za a samu a lokacin, ya kamata su ma mu gansu, saboda yanzu da an yi wani abu haka muna iya ƙaryatawa mu. A ce an ba da Kangiwa, wallahi ni ina ƙaryata. In ce ba a ba da ba. Kuma zan bugo ma honorable in ce, "Honorable, an ce an yi abu, ƙarya ne, ba mu sani ba." Amma idan ana updating a ce ga wanda aka ba da rukuni kaza, kila ma har unguwa daga yankin kaza an ba da. Kaga mu kanmu za mu yi appreciating, mu san cewa eh, tabbas wannan abun Ana yin shi.
ana yin shi. Tabbas.
Abin da zan ce kenan.
Na gode ƙwarai da gaske da maganar da kai. Za mu yi publishing ɗin duka sunayen CLOs da CSDDOs a kai za Katsina Post ko kuma wani abin gani. Saboda kowace ward kowa ya san wane ne wanda suke daga local government. Amma ka sani cewa mai garin kowane wuri, kansilan kowane wuri, women representative selecting ɗinta ake, misali youth ma selecting ɗin shi ake yi. Wa'annan automatic liman da ladan kila ya danganta da masallacin, kila wakili ko masallacin da aka ɗauko. A duk ko ina za mu tabbatar cewa su dama suna cikin kwamiti ɗin. Amma as they are feeding us with details ɗin members ɗin kwamiti ɗin, dama muna da website yanzu ana cikin developing ɗinta ne. Ka san gaba ɗaya kwamitin da aka ni kaina da appointment ɗina bai yi wata ɗaya ba. So amma cikin wata ɗayan nan yanzu ina ta ƙoƙarin in setting up abubuwa da dama, kuma ga wannan task ɗin ya zo. Don ina jin office ɗina ko yanzu bai ma shigowa, sai na tattara haka na wuce, saboda babu ba abin da yake set. Tun da muka taho kawai muna ƙauyuka ne, muna ƙoƙarin mu sensitizing mutane, mutane su san da wannan abun, kan nan kuma su amfana. Amma target ɗin shine by end of January Insha Allah da ka je website ɗin mu kai clicking, za ka iya ganin a cikin Kangiwa ward su wane ne ke represented ɗinka. Kannan kuma za ka iya a diba su wane ne suka benefiting da wannan program ɗin a cikin Kangiwa ward, kuma wani irin abu ne suka benefiting a kai da shi. So kuma wannan shi ne.
Liman zai magana. Abin da zan ce ne, muna godiya ƙwarai da wannan shiri na gwamna. Tabbas al'umma da sun hayaka da gwamna. Jama'a muke tare da su sun ɗauki jikinsu ya yi, wato sun ɗau zahi game da wannan gwamnati da yadda jama'a ke wahala. Amma wannan tsarin da gwamna ya yi, insha Allah wannan tsarin in ya tabbata ya zauna, to jama'a za su dawo, za su yi ma gwamna godiya. Zaɓe ma kaucewa za a yi wuce.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma dakta kuma yayana MD, mai girma wakili, masu unguwanni, yan kwamiti. Suna na Honorable Abdullahi Abubakar Yar'adua, ni ne kansula na wannan mazaɓa. So abin da zan ɗan fara cewa kaɗan, kamar da dakta ya ce Kangiwa ba a noman rani, shi ma ɗan Kangiwa ne. Wallahi ɗan Kangiwa ne. So kun ga wannan yana ɗaya daga dalilin da yasa ko da ko ina an yi ba daidai ba, ba mu hata a yi. A ita Kangiwa a yi daidai ko dan mai hidda shi kunya. Ina son al'umma ku sani, wallahi shi ma ɗan Kangiwa ne. Gidansa yana nan Yar'adua. Daga nan sama bakin hanya, daga nan tsallake, ɗan Kangiwa ne. So kun ga ko gidan su Falalu Bawale, head of service kan namu na yanzu. So kun ga ko idan za a fara hidda kowa kunya, to mazaɓar shi ya kamata ta fara hidda shi kunya. Idan za a yi iya ƙoƙari a ƙura ko ina a yi daidai, a haƙura a yi daidai a ko ina, to a Kangiwa ne. So dakta, ina baka yaƙini, wannan yana ɗaya daga dalilin da yasa ka ji na addabe ka da yawa, dan na san kai yayana ne. So kuma ina da tabbaci ba za mu shiga wannan rigar ba mu ma abin da ba daidai ba, sai dai mu shiga wannan rigar mu tsare ma duk wani mutuncinka. Kuma ina baka tabbaci wannan al'ummai a bara an yi, amma bai kai wadatuwar yadda aka ɗauko za a ba da yanzu ba. So insha Allah ba za mu ba kunya ba, da yadda Allah abin zai ta mana mu ne na ɗaya insha Allah a jihar Katsina. Wannan yaƙini muna da yaƙini, kuma duk wani doubt da wani tambayoyi da ya kamata mu yi an wanke mu shi, saboda abin da muke son mu ji mun ji shi kuma mun ɗauka. So sai dai za mu ƙara fatan alkhairi gare ka. Kai wannan nauyi da aka ɗora ma, ka sani in kai daidai mu ma mu ka hidda kunya Kangiwa. So muna ma yaƙini da addu'a, Allah ya ba jagoranci, Allah ya baka nasara. Wa'annan bayan Allah da suka zo nan, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wa'anda Allah ya sa suna da rabo na samun abin nan, Ubangiji Allah ya sa su yi aiki da shi yadda ya kamata. Allah ya sa albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Honorable Councillor Kangiwa, mai girma coordinator, ɗan uwana, ƙanina, sauran al'umma masu unguli, ina ma kowa maraba da zuwa. Zan ɗan taƙaita jawabi na saboda lokacin sallah. To amma babban abin nufi, mu godiya ba mu san irin wanda za mu yi. Saboda haka muna roƙon ka alfarma ka isar da godiyarmu da ni da mutane na na nan Kangiwa Gwamnati da mai girma gwamna ka cewa wannan abin da ya taimaka mana. Wannan abin da ya yi, Allah ya saka. Kuma mu muna godiya 100%. Wannan shi ne iya saƙon kawai da za mu ce, saboda ka san wani abu aka ce ya yi gaban godiya, sai ka rasa me za ka ce. Allah ya saka.